Ba kai 'ya'yan wato masu hannu da shuni shine mai muhimmanci a Kano ba, sai a dubi abubuwan da ke faruwa a firamare, wato firamaren da ke cikin wato ainihin wato jihar Kano. Idan aka yi duba a yanzu, matsalar da take faruwa da firamare, akwai inda zaka ga ɗalibai suna zaune a ƙasa, akwai makarantar da kuma ta firamare ce za ka ga cewa samanta ya geɓare, wato kuma akwai wadda za ka ga babu kwano a ciki, wata kuma daga lisa, wato ma'ana abin da suke nufi, wato wasu za ka ga cewa simintin da ke ƙasan ya lalace, yara a ƙasa suke zaune suke karatu. Amma a yanzu an ɗauki maƙudan kuɗaɗe an je an fidda wasu masu hannu da shuni, wato 'ya'yan masu hannu da shuni. Duk da haka, maimakon a ce an zo an raya wato abubuwan da ke faruwa, musamman ma firamaren da ke cikin jihar Kano, amma an ɗauki wasu maƙudan kuɗi an tafi ƙasashen waje da su, wanda idan aka duba da cewa wato kuɗin da ake biyan malaman makaranta ba su wuce ₦40,000 ko ₦60,000 ba, abinda idan aka yi tunani akan cewa babu wani malamin makaranta na firamare da zai iya sayan wato kayan abinci da wa'innan kuɗaɗe, wanda kuma su ne ya kamata a ce an mai da hankali a kansu. Amma yanzu an je an kashe wasu wato maƙudan kuɗaɗen daloli an fitar da yara waje, wanda kuma ga makarantun cikin gida suna cikin wasu wani hali na aljannar waina sama wuta ƙasa zafi, wanda wasu ke ganin cewa akwai babban kuskure a ciki. Caccakar dai da ake ta yi ma gwamnatin Abba kenan. Wasu na ganin cewa abin da ya cancanta a wannan lokaci shine kamata ya yi a ce a zo a raya makarantun gida, domin ita firamare ita ce foundation. To amma sai dai abin da ke da ban mamaki a yanzu shine an je an ɗibi maƙudan kuɗaɗe an fitar da wasu yara, kuma ana kyautata zaton cewa yawancinsu 'ya'yan masu hannu da shuni ne ba 'ya'yan talakawa ba, wanda hakan ke ganin cewa akwai babban kuskure akan wannan kuɗaɗe da aka fitar. Tuni dai aka fara ƙalubalantar wannan fitarwa da aka yi, musamman ma ana ganin cewa mai girma Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf akwai tarin kuskure akan wannan abu da suka gabatar. Ana ganin cewa bai kyautatu ba a ce har a wannan lokaci a ce ga makarantu suna cikin wani yanayi, amma a ce an zara wasu maƙudan kuɗaɗe an je an fitar da su ƙasashen waje, wanda idan aka yi duba da haka wato malaman can da kuma makarantun can su za su riƙa amfana da kuɗin jihar Kano. Amma maimakon a ce kuɗin an zubo su a cikin jihar Kano domin a inganta harkar karatu, to amma an je an miƙa malaman firamare ba su da wani abubuwa da za a gani cewa na more rayuwa. Amma a yanzu wa'inda za a je a ɗauka, idan aka duba malaman da za a kai da makarantun su, za a duba a ga cewa kuɗaɗen sun isa su riƙe 'ya'yansu ɓangaren kiwon lafiya, sannan kuma da ɓangaren karatun 'ya'yansu, wanda wasu ke ganin cewa akwai tarin kuskure akan wannan abu da aka gabatar. Tuni dai wasu ke ganin cewa babban ƙalubale ne ya samu jihar Kano, musamman ana ganin cewa an yi amfani da wannan dama domin a ce an ɗauki 'ya'yan masu talakawa an kai su waje, amma yawancinsu 'ya'yan masu hannu da shuni ne. To shi ne ake ganin cewa yaushe talaka zai samu 'yanci, musamman ma idan aka yi duba da irin wannan sabon salo da shugabanni wasu ke hito da shi. Tuni dai ake ta caccakar wannan ɓangare. 'Yan adawa sun jefa maganganu da dama, musamman an ɗauko wata tsohuwar hira da aka yi da wato ainihin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ake cewa yaushe za a gyara ilimin da ke jihar Kano, inda yake magana akan cewa tabbas za su gyara ilimin ɓangaren su a lokacin da yake gabatar da gwamna wato a jihar Kano, inda yake cewa har air condition da sauran abubuwa na more rayuwa za su sa. To amma har ya gama mulkin shi ba ɗora ba, shi yasa ake kiran shi. Tuni dai wato Bello Galadanci, wanda aka san tsohon ɗan jarida ne, musamman ma kuma ɗan barkwanci ne, an ga cewa ya yi wani bidiyo inda yake cewa tabbas ya taɓa yin hira da wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ya masa tambaya akan cewa yaushe za a gyara harkar ilimi a jihar Kano, inda ya ce tabbas abin da ke gabansu kenan, kuma za su sa air condition da duk wasu abubuwa na more rayuwa. To amma sai dai har ya gama wannan mulki nasa babu abin da ya iya gabatarwa a lokacin da yake gabatar da gwamna a jihar Kano. Shi yasa yake kiransa ya ɗauko bidiyon ya ɗora irin bayanan da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a wancan lokacin, domin kada wasu su ɗauke shi akan abin da ya faɗi ƙarya yake yi. Shi yasa wasu ke ganin cewa akwai babban kuskure. Tuni dai 'yan adawa wasu ke gani ɓangaren 'yan Kwankwasiyya, wani ke ganin cewa lallai wannan abun kawai shaci faɗi ne da kuma jefa ingiza mai kan turuwa, sun ga sun yi abin da su ba za su iya Ba. Shi yasa wasu ke ganin cewa akwai tarin kuskure akan wannan abubuwa da aka gabatar. Tuni dai ake ganin cewa ya kamata gwamnatin jihar Kano ta canza sabon tsari, domin kuwa wannan ba hanya ba ce mai ɓullewa. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka, domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku, za su burge ku. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri idan Allah ya yarda.